Barka da warhaka, barka da wannan lokaci kuma salam. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Za mu have a very interesting discussion. Akwai wani abin da yake ya faru daga Kano State, Nigeria, very sensitive kuma very disturbing. Gabanin kuma mu ci gaba, website na Qibla FM, www.kiblafm.com, ku log on kan wannan website ku access resources mu, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma contact details na Qibla FM kan wannan website nan. Daga Kano State, Nigeria, wata baiwan Allah wanda yake tana gidan aurenta, tana da ‘ya'yanta, aka waye gari shekaran jiyan ga, ta tashi cikin gidan ta doki wuka, ta sossoke ‘ya'yan, ta yayyanka su, ta kashe su, ‘ya'yanta guda biyu. Wannan case ya girgiza Kano, Nigeria, Africa da kuma duniya. Mutane ana tambayar me yasa ta yi haka nan? Me yasa ta yi haka nan? Wasu kuma sun ce wai ba su so ma su ji abin da yasa ta yi, amma a yanke mata hukunci mai nauyi, a punishing ta for wannan abin da yake ta yi nan. Akwai wasu bayin Allah guda biyu da za su join mu a wannan lokacin ga. Lawyers ne, wato suna practice law professionally daga Nigeria kuma suna based daga Kano. Na farko akwai Barrister Sali Idris Bello, akwai kuma Barrister AA Sani. Sun yi muna bayani, an yi musu tambayoyi kuma su explain muna legal wato question da mutane suke da shi game da wannan case in ga. Sun yi muna bayani don akwai tambayoyi left and right. Wasu jin abin da ya faru ransu ya bata, suna maganganu, suna kuma tambayan questions. Amma ita matan da aka tambaye ta me yasa ta yi wannan abin nan, gaskiya abin da ta gaya ma mutane shine wai tana cikin gidanta, wato ta so ga wasu doduna, wasu ababai kamar aljannu. Ya ta je ta doko wukan, tana bin abin tana yakansu, tana yayyanka wannan ababen, wannan dodunan da aljanun da take samani ta gansu. Wata ta yadda kamar aljannu ne, wani iskoki ne, wani dai ababen da yake spiritual suke damunta, ta zo tana wanke wannan yanke-yanken nan. Ashe 'ya'yanta ne take kashe, wai ba ta sani ba. She bayan ta yi ta kare, tuna aka ga abin da ta yi nan, amma wai ba ta sani ba. To case in wasu wai wannan maganar ta nan ba su understand ba. Wai ba su understand ba kuma kada a accept wannan excuses da take bari wannan. Questions, tambayoyin suna da yawa, ga sunan suna shigowa, wasu kuma ana fada kan social media left and right. Lawyers da ke tare da mu su muna bayani, amma yanzu za mu tafi Kano, mu je wurin correspondent mu ya ba mu wani update game da wannan wato abin da ke faruwa daga Kano game da wannan case in ga. Dan uwa, muna maka salamu alaikum, kana live on Qibla FM.
Ma sallama.
Muna godiya. Ina son dan uwa a doki minti 5 kana tare da mutan duniya on Qibla FM. Ka ba mu update, wani information game da wannan case in ga da yake ya girgiza al'umman duniya, ba Kano kawai ba, ba Nigeria kawai ba, duniya. Domin abin da muka ji yana da sketchy. Ina son ka fada sunanka sannan ka ba mu wannan update nan live on Qibla FM. Mutan duniya muna jinka.
Masha Allah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Muhammad Aminu.
Na'am.
Daga nan Najeriya, Kano. Zan ba da cikakken bayani dangane da insha Allah abin da ya faru a nan Kano, Najeriya, dangane da matan nan da ta kashe yaranta guda biyu a nan unguwar Sagagi da take jihar Kano a Najeriya.
Na'am. Na'am.
Yanda incident ɗin ya faru dai shine kawai mutanen unguwa sun waye gari a wannan rana, ranar Asabar, ƙarfe kusan yamma haka, wannan mata aka zo gidan aka ga ta kashe 'ya'yanta, tana fito da irin kayan cikin su haka, irin abin kisan ma dai na ka ce ba tausayi ba abun nan, wanda kana gani sai ka ce duk wanda ya kisan nan babu wani tausayi dangane da abin da ya faru. Dangane da bambancin Mabambanta ra'ayuka, wasu sukan ce wai dangane da kishiya da aka yi mata ne, wasu kuma suka ce dangane da aljanu ne da ake tunanin sun shafe ta, wanda kuma shine mafi magana da aka fiye ƙarfafawa daga ɓangaren mijinta da kuma 'yan uwanta da kuma har ma mahaifiyarta. Yanda abin ya faru, ita dai wannan mata sunanta Habiba Aminu, wadda take zaune a nan, take aure a nan unguwar Sagagi. A shekarar ta kusan 25 zuwa 24 zuwa da 5. Insha Allah.
Dan wa abin da nake so in tambaye ka, domin ka summarize muna beautifully. Abin da nake so in tambaye ka shine, da ta yi kashin ta gudu ta bar gidan ne, daga baya aka je aka kamo ta, aka kawo ta wurin 'yan sandan, ko dai a'a 'yan sandan sun zo sun tadda ta cikin gidan inda ta wannan kashe ta kashe ayantan? Ya maganan yake?
A'a, magana ta gaskiya, a gidan aka zo aka kama ta a cikin halin da take, 'yan sanda suka tafi da ita.
Interesting.
Ba guduwa ta yi ba, ba guduwa ta yi ba aka je aka kamo ta. A'a, a halin da take ciki, a yanda mutanen unguwa suka shigo suka same ta, tana daddatsa yaran, tana fito da kayan cikin su daga cikin, tana fito da kayan cikin yaran daga, tana daddatsa dai yaran.
Sai san ka ce kayan cikin kamar an jin cikin su an ta, wato tana wasa da jiki. Na'am.
Eh, tana fito da su irin ai yanayin kisan kana gani zaka ce wannan da rashin imani a ciki. Ka gane to? Shi yasa su kansu 'yan sanda abin ya ba su mamaki haka sosai. Dan har ɗan sandan da yake tambayar ta a lokacin har yake mata kuka. To a lokacin ne da yake mata kuka dangane da abin da shine take ce me yasa yake mata kuka. Kuma ita ta yi ikirarin cewa really ita ta kashe su. Ta ce ba don komai ba, saboda su yaran da iyaye da mijin nata yakan zo musu a wani siffa wanda ita yake ba ta tsoro. Misali kamar mijin take cewa yakan iya zo mata da kafafuwa ko na kofato, misali kamar kofatan doki. Yaran kuma a yanda ta yi magana, yanda aka yi ma har ta kai ga lokacin ta kai da kashe sun, wai ɗauko wuƙa suka yi suka biyo ta. Suna nuna mata wani irin yanayi ne wanda kamar irin aljanu haka, ba kamar normal mutane ba. Abinda ta kai ta sa ta kashe su, take ganin kamar su yaran nan makiyanta ne. Ka gane, shi isa har ta yi ikirari da bakinta, ta yi wa 'yan sanda ikirari cewa ita ta kashe waɗannan yaran nata. Ba don kuma ba, saboda ita yaran nata ne suke ɗauko wuƙa su biyo ta, sannan kuma takan iya ganin wani yanayi wanda ya saba yanayin yadda take tare da mijinta, ta ga mijinta haka da kofato, irin da yanayi dai irin mara daɗi. Abinda mahaifiyarta ta yi bayani a kai shine, lokacin da wannan abin ya faru, tun farkon ma abin, sai mahaifiyar take, ita sai ta samu mahaifiyar take gaya mata gashi gashi ga abin da ya faru. To daga nan sai mahaifiyar take ce mata to ta je ta dinga addu'a, sannan ta ƙoƙari ta gaya mijinta ga halin da take ciki. Take cewa wai ita tana ji in ta kwanta bacci sai a zo a danne ta a shaƙe ta. To kuma hakan ita take tunanin gaskiya mutanen ɓoye ne, das aljanu kenan. To shine daga baya sai ta ce to za mu samu su je aka yi mata ruƙa dai haka dai, amma abin da ya ci gaba bai samu ya abin nan ba. To daga baya, bacin har wannan abin ya faru na kai da na daga kisan, shine sai ake mijin nata yake ba da hint akan abubuwan da ya dan samu, ya dan canjin yanayi a gare ta. Yace gaskiya ta canja ba kamar yadda ya santa ba. Wasu lokutan sai ta irin sai ta canja gaba ɗaya, ta rikida, ta dinga yin wani abu kamar hauka, har a kasa gano kanta. Sai ai yayi ƙoƙari wa makota haka da sauransu, sannan ai ƙoƙari a samu a abin nan ɗinta. Take cewa ita kuma matsalar take samu, ita yadda take ji, take cewa idan dare yayi in ta kashe fitila a gidan sai ta ga an kunna, sannan kuma sai ta dinga ji idan ta sauko, za ta dinga ji kamar ana hawowa irin matattakala cikin dare, za ta dinga jin ridididi haka dai, irin abu dai haka na aljanu haka cikin dare, wanda idan suka buɗe wa mutum ido yakan iya samun kansa haka. To abin da ta dinga samun kanta a ciki, to sai ya zamana gidan take ganin sa uwa makiyanta ne a ciki. Da akwai wata yarinya da take yan rukonta, sunanta Aisha, a gidan take. To wadda ita yarinyar Aisha ita ce wanda abin ya faru a gabanta lokacin da take kashe yaran nata.
Take cewa sanda ta zo take kashe yaran nata, bata nuna irin wai yanayi na irin sanayya na yaranta ne ba, a'a, ta ɗauko, bacin ta bi yaran, ta ɗauko abin nan, wuƙa, tana bin su, tana saran su, tana irin nuna babu irin wani ko sanayya ko tausayi, duk da yanayi na cewa ‘ya'yanta ne, ta raine su shekara 3, wancan ɗayan shekara 3, ɗayan shekara 5. Ka gane, amma babu wani yanayi na tausayi. To ita ta ce yarinya abin da ya bata tsoro, ta tabbatar cewa gaskiya ita Aishan wadda take riƙo 'yar gidan, ta ce gaskiya abin da ya bata tsoro shine wannan yanayin da ita ta samu kanta sanda take kashe yaran, take cewa gaskiya ba a cikin halayyacinta take ba.
Interesting. Sa'annan kuma mun samu labari cewa 'yan sandan su dai sun ce sun continue, sun ci gaba da binciken wannan maganan ga duka, ba su doki maganan ta nan at face value ba, sun bari wato expert, you know, doctors su evaluate matan nan a duba tana cikin koshin lafiyanta. Me za ka gaya muna game da wannan maganan?
Eh, dangane da bincike da 'yan sanda suke ƙoƙarin yi, har yanzu ba a tabbatar da matsaya guda ɗaya ba. Abinda 'yan sanda suke ƙoƙarin yi shine yanzu tabbatar da cewa ita wannan matar shin a cikin hankalin binciken da suke ta yi, a cikin hankalinta ta aikata haka, tunda ta yi ikirarin cewa ita ta aikata haka, ko kuma a'a, a cikin yanayi na rashin yanayi na spiritual abu ta aikata hakan, da su yanayi na aljanu ko kuma irin rashin hankali yasa ta aikata hakan. To shine suka tura dai wannan abun nan din zuwa ga hukumar lafiya domin ta ƙoƙari ta taimaka musu wajen shigowa ciki domin tabbatar da ingantacciyar lafiya ga wannan mata sanda ta aikata wannan abu. Sannan mijin nata shi ma ya ƙoƙari wajen ba su wannan abun nan din, saboda halin da take ciki gaskiya, ta samu kanta cikin hali wanda irin hankalinta ya gushe sanda take aikata haka. Shi yasa shi kansa mijin nata yana ƙarfa, yana goyon baya dangane da ba wai tana sane cikin hayyacinta ta aikata haka ba. Saboda irin ya nuna yadda take son yaranta da sauransu, da irin yanayi na soyayya tsakanin iya
Na'am.
Gane, so gaskiya 'yan sanda dai ba su ba da cikakkiyar bayani dangane da hukuncin da suka ɗauka a kai ba, ko shigar da kotu ko waye, sai sun gama tattara bayanai sai su tura gaba.
Dan wa muna maka matuƙar godiya da wannan very wonderful update da ka ba mu from base ka daga Kano State, Nigeria on Qibla FM. Muna hope mun get back to you soon. Ya so mu samu more update da yake development issue ne, information na shigowa, mun get in touch, ya so ka zo ka kara ba mu sauran update nan. Muna maka godiya, muna hope ka have a wonderful day koko evening daga Kano, muna ce maka salam.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Dan wa ya ba mu live update daga base shi daga Kano State, Nigeria, game da wannan situation, bauyan Allah wanda yake ta kashe ‘ya'yanta guda biyu. Ya wato situation nan ya yi very sensitive. Bayan ta kashe su kuma ta tsare jikinsu, ta cire hanjinsu da sauransu, tana wasa da wato namansu koko jikin wannan body da abin ya shock mutane daga Kano, daga Nigeria, daga Africa da kuma duniya. Amma case in, in ji matan ta ce wai tana ga wasu ababai ne kamar aljannu wanda suka doki siffofi kamar 'ya'yanta, ta doki wuka take bin su, ta kuma tana fight back. Wa daga nan ta zo ta daga baya ta farfado, ta san kamar ashe 'ya'yanta ta kashe, amma wani aljannu aljannu ne. To yanzu daga Kano State akwai laws na shari'a na musulunci, akwai kuma law kasa na Nigeria, federal law. Wanga two laws nan ya zai deal da wannan situation ga? Bayin Allah da ke tare da mu guda biyu, field su ne, professional lawyers ne, suna practice law daga Nigeria kuma suna based daga Kano, Nigeria. Akwai Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani. Ina ma dukansu, bin dukansu sallama na musulunci, na ce musu assalamu alaikum, bayin Allah on Qibla FM.
To, salamun alaikum, Malam Fuadu Umar Muna godiya ga Allah Subhanahu Tabaraka wa Ta'ala tare da fatan alkhairi ga wannan gidan rediyo Kibla FM. Ina tare da abokin aiki na
Barista AA Sani, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
Kuma za mu kasance tare da ku, za mu bayani akan abubuwan da ya shafi shari'a, insha Allah.
Awesome, awesome. Tambaya na farko, Barrister Bello da kuma Barrister AA Sani, ina so in kuka yi magana ku ta switch to each other, kuna ba junanku dama, kuna ba mu take. Tambaya na farko, laws na jihar na Kano da kuma na ƙasa Nigeria, menene bambancin wanga two laws nan? Ya suke ake apply doka na kasa da kuma na jihar wanda yake ya mix up with shanin shari'a daga Kano da kuma arewanci na Nigeria? Ina so Barrister Idris Bello ka muna bayani, ya so Barrister AA Sani shi kuma ya kara muna da wannan bayani. Bismillah.
To, alhamdulillah, wato da farko ita gwamnatin jihar Kano tana da majalisar dokoki a inda su 'yan majalisa suke zaunawa yi doka akan abin da ya shafi iya jihar Kano ita kaɗai. Irin wannan doka ita ake ce mata law, Kano State Law. Doka ce wacce ta shafi duk wani abu da yake gudana a cikin jihar Kano. Bayan wannan, in ka tafi gwamnatin tarayya kuma ana maganar federal law, shi kuma shi ake ce ma act ko kuma enactment, wato na act. Idan gwamnatin tarayyar Najeriya za ta yi doka akan abin da ya shafi ƙasa baki ɗaya, to su kuma 'yan majalisa waɗanda su aka ɗora wa alhakin yin dokoki na gwamnatin tarayya, in suka yi doka ita ake ce ma act, wato act of the National Assembly. In a matakin jiha ne shi kuma sai a ce law of a given state. To duka waɗannan 'yan majalisar dokoki na jiha da 'yan majalisa kuma na tarayya sun samu ƙarfinsu da ikonsu na su yi shari'a ne wato daga kundin tsarin mulkin ƙasa na tarayyar Najeriya 1999 as amended, wato a sashe na 4, shine wanda ya tanadi power ta Najeriya wacce ta ba wa 'yan majalisa yi doka ko dai a matakin jiha ko kuma a matakin ƙasa.
Kibla FM.
In a matakin jiha ne a kira ta law, in a matakin ƙasa ne a kirawo ta act. To amma zan ba abokin aiki ya ɗan ƙara haskawa musamman dangane da shi wannan batu da muke tattaunawa a daidai wannan lokaci. Barista AA Sani, a bismillah.
Na'am, kamar yadda Barista Bello ya yi bayani da kuma bakonmu na farko wanda ya kawo bayanin abubuwan da suka faru. Abu da ya faru ya faru ne shekaran jiya a misalin ƙarfe 11:30, inda wata mata mai suna Hauwa Habibu, mazauniyar unguwar Iso da take ƙaramar hukumar Gwale, inda ta je ta sassari 'ya'yanta guda biyu masu mai suna Irfan da Zuhura, ɗaya shekara 6, ɗaya shekara 3, ta hanyar amfani da adda da kuma taɓaryar ƙarfe iya ta kashe su, wanda a halin yanzu tana gaban babban sashen binciken manyan laifuka na jihar Kano ana bincikenta akan wannan laifi nata da ta yi na kisan kai. Sannan dangane da tambaya da aka yi akan wasu irin law ya kamata ta yi applying akan wannan laifi da ta aikata. Abin da ya kamata mu gane shine ita doka ta laifuffuka a Najeriya, abin da yake governing ɗin da shine state law, ba federal law ba. Shi yasa a Najeriya akwai, kamar yadda Barista Faisal Bello ya ce, akwai sashi na 4 ƙaramin sashi na 7 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara 1999 wanda aka yi mai gyaran fuska, inda ya yi demarcating tsakanin powers na National Assembly da powers na State House of Assembly. Cewa ita State House of Assembly Wato majalisar dokoki ta jiha tana da power akan duk abin da ya shafi laifuffuka da aka yi a wannan ƙasar, a wannan jiha, in dai wannan abin baya cikin abin da ake kira keɓantaccen hurumi na babban majalisar ƙasa, wato exclusive legislative list. To abin a bayyane yake cewa duk wanda ya wani laifi wanda ya shafi kisan kai a jihar Kano, to law ɗin da za ta yi applying a wannan waje ita ce Penal Code Law of Kano State. A wannan Penal Code Law of Kano State ɗin ta rabu gida biyu. Akwai shari'a Penal Code Law of Kano State wanda take applying a kan idan mutum musulmi ne. Idan mutum musulmi ne ko kuma wanda ba musulmi ba ya amince cewa kotu shari'a musulunci ta mai hukunci a rubuce, to wannan za a iya kai shi, za a iya amfani da shari'a Penal Code Law. Amma idan ko mutum ba musulmi ba ne ba ya yi laifi a jihar Kano, to wannan Penal Code Law of Kano State ita ce za ta yi governing din wannan laifin da ya aikata. To da haka in dai ana yin magana laifi da ya shafi kisan kai, to babu wata federal law da za ta yi amfani a jihar Kano rather sai dai ko dai Penal Code Law of Kano State ko kuma shari'a Penal Code Law of Kano State.
Masha Allah.
Awesome, awesome. Mun gode maka ƙwarai to the two of you, wato Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani. Suke tare da mu a wannan lokaci on Qibla FM, suna ba mu wato magana na lawyers, do attorneys ne. Fieldin su ne kuma wannan shanin law ne, sun bari mun fahimce laws da ke apply federally da wanda kuma ke apply within the state of Kano. Yanzu mun understand da kyau. Barrister Bello, wanga baiwan Allah, gashi nan kashin tayi, ta kashe 'ya'yanta. Yanzu first thing da take fada cewa wai ba ta san tana cikin hankalinta lokacin da take wannan kashin ba. Wai ta ga wasu ababai kaman aljannu, shani iskoki ne ya tura ta ta yi wannan kashin nan. In this case, usually ya irin law ya yake deal da irin wannan situation? Domin wannan magana batun mental capacity ta ya zo into play. Ya law ke deal da irin wanga situation, domin shanin mu kara fahimta? Na Barrister Idris Bello.
Yes. To, yadda abin yake, mu da ke muna kallon abin ne ta fuskar shari'a. To, da farko dai ita wannan baiwar Allah, ba daidai ba ne a fuskar shari'a a rinka baza labari ana cewa wata mata mai suna Habiba ta kashe 'ya'yan.
Kibla FM. Kibla FM.
Babu wanda ya isa ya pronounce, ya yi bayani ya ce wane ya kashe wane ko wane ya aikata laifi iri kaza, sai kotu. Shi isa idan mutum ko a gabanka ya yi kisan kai, to sai dai ka kirawo 'yan sanda ko kuma a kai shi gaban 'yan sanda. In ya je gurin 'yan sanda, ba sunansa wanda ya aikata laifi ba. 'Yan sanda suna kiransa suspect. Ma'anar suspect, wani wanda ake zarginsa da ya aikata laifi. Ana zarginsa ne domin har yanzu bai tabbata ba. Ko da a gaban ɗan sanda kai kisan kai, to babu wanda ya isa ya ce ka yi kisan kai. Har su ɗan sandan sai dai ya ce kai suspect ne, wato kana cikin wanda ake zargi da aikata kisan kai. Lokacin da 'yan sanda suka gama bincike, kamar yadda Police Act, doka da ta kafa aikin 'yan sanda ta gwamnatin tarayyar Najeriya, ta ba wa ɗan sanda dama ya kama wanda ake zargi, ya yi bincike a kansa, ya tara bayanai. In ya gama bincike, sai ya gurfanar da wannan mutumin da ake zargi da aikata laifi a gaban kotu.
Kibla FM.
Lokacin da aka gurfanar da shi a gaban kotu, sunansa ya tashi daga suspect, wanda ake zargi, yanzu ya koma an accused person. An accused person shine wanda ake tuhuma, tunda ya zo gaban kotu ana tuhumarsa da aikata laifin kisan kai. A daidai wannan lokacin za a ci gaba da bin sawun shari'a, a karanta masa laifuffukan da ake tuhumarsa da aikatawa, Idan yana da zaɓi, ko ya ce eh, na aikata wannan laifin, ko ya musanta ya ce a'a, ban aikata ba, ko ya shiru ya ƙi cewa komai, duk yana da wannan yancin. Idan aka ci gaba a hankali a hankali, ko dai lauya mai gabatar da ƙara ko ɗan sanda mai gabatar da ƙara, as the case may be, wato idan wanda ake tuhuma ya yi musu, to za a ba su dama su ci gaba da kawo shaidu har sai sun establishing case ɗinsu against shi accused person, sun iya tabbatar da hujjojinsu cewa lalle wanda ake tuhuma ɗin nan ya aikata laifin nan. Kuma in sun kawo shaida, ya zo ya ba da shaida, ba za a yi shiru kawai ba. Za a ba wa shi wanda ake tuhuma ko lauyansa dama ya yi ma wannan shaidan da ya zo ya ba da evidence tambayoyi. Ya tambayoyi, idan har ya lalata shaidar da mai shaida ya bayar, wataƙila ta zama ba za a yi amfani da ita a gaban kotu ba. In kuma bai iya ya lalata shaidar ba, kotu ta gamsu da shaidar nan, sai ta karɓi shaidar. Har a gama bin sawun shari'a da matakai iri iri iri, idan shi mai shari'a ya gamsu cewa duka hujjoji da shaidu da dalilai da aka gabatar, ya gamsu wannan ya aikata laifin nan, ko kuma bisa ga ikirarin bakinsa wanda ake cewa confessional statement, ya tabbatar cewa na aikata laifin nan, babu buƙatar a kawo shaida, ni na aikata laifin nan. To, duk da haka kotu za ta bawa wanda ake tuhuma dama, wato a ƙarshen al'amari, ko yana da wani bayani ko hanzari wanda ake ce masa allocutus, ko kuma a'a, izari, as the case may be. A cikin still in yana da wani evidence ko wani dalili da zai kawo da zai kare kansa, still he will be welcome, za a masa maraba ya kawo. Bayan mai shari'a ya gama sauraron shari'a, kafin ya sentencing, zai yi abin da muke cewa conviction, ma'ana ya tabbatar da cewa ya samu wannan mutumin da ake tuhuma da aikata laifi iri kaza. Don haka daga wannan lokacin wanda ake tuhuma ya tashi daga sunan wanda ake tuhuma ya koma convict, wato wanda kotu ta same shi da laifi dumu-dumu. Daga nan kotu kuma za ta yi passing sentence, wato judgment, ta yi hukunci da irin penalty ko kuma a horo da ya dace da shi bisa gwargwadon shari'a. In sa mu muke jin ba daɗi ko muke jin bambara kwai dan tun yanzu an fara cewa Habiba ta kashe 'ya'yanta. No, babu wanda ya isa ya ce Habiba ta kashe 'ya'yanta sai kotu. Kuma kotun sai ta bi matakai, matakai, matakai na shari'a domin a tabbatar an yi wa Habiba adalci. Saboda haka kuma kamar yadda Malam Fu'adu Umar ka faɗa cewa gashi ta zo ta ce ita kamar ma ba 'ya'yanta ta gani ba, kamar wasu aljanu ta gani ko kamar wasu kaza, gashi mijinta ma bisa ga bakonmu na farko, correspondent ɗinku da ya yi bayani cewar ita tana ganin ma kamar wasu aljanu ne ko wasu menene suka zo. Wannan yana nuna cewar kenan mai yiwuwa matar nan watakila ba ta cikin cikakken hankalinta ta yi haka. Wanda kuma a doka sai an samu abin da a shari'ar musulunci muke ce masa mukallaf. Mukallaf shine wanda shari'a ta hau kansa. A samu mutum balagagge ne, yana da cikakken hankali, ya aikata laifin intentionally, sannan kuma da other factors da suka tattaru suka hau kansa. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda in an tafi kotu shari'a, bayan 'yan sanda sun yi bincike, shari'a za ta yi duba akan irin waɗannan. And again, laifi baya zama laifi da za a yi conviction, a yanke hukunci a dokar ƙasa ko ta jiha, sai an samu wasu ingredients guda biyu manya-manya, wato wasu sinadarai guda biyu sai sun haɗu a lokaci guda laifi yake tabbata. Su ne wato actus reus da kuma mens rea. Shi irin wannan abin wato shi ne ita babbar kotun koli ta tarayyar Najeriya ta faɗa. Wato in ana maganar actus reus da kuma mens rea, wasu abubuwa ne waɗanda suke guda biyu da sai sun haɗu. A wata shari'a da ita babbar kotun tarayyar Najeriya ta yi, A tsakanin Friday Aiguobarueghian and the others versus the state. Shari'a ce da aka yi ran Juma'a 16 ga watan January 2004, wato SC Supreme Court kenan, 294/2002. A cikin wannan shari'a, wato sai kasance ita babbar kotun kolin ƙasar nan tana magana, sai take cewa wato in order to hold an accused criminally responsible, the chain of causation must not be broken. Once there is a broken link in the chain of causation, that broken link must be resolved in favor of the accused as it affects the actus reus of the offense. Wato kotun take cewa matuƙar ana domin a kama wanda ake tuhuma a gaban kotu a matsayin ya aikata laifi, matakai-matakai a jere da suka haifar da aikata wannan laifin dole ya zamanto ba su gutsire ba. Matuƙar aka samu wannan link ɗin, wannan sarƙa ta yanke. Misali, lokacin da a kan wannan case ɗin da muke tattauna, misali Hawwa'u ta daɓa wukar, yaran an kai su asibiti, misali nake yi, an kai su asibiti, to sai aka samu sakaci ko kuma daga gurin jami'ai masu kula da gadi na ƙofa ba su buɗe ƙofar shiga asibiti da wuri ba, sun tsaya suna wani abu, aka shiga, masu shara suka ɓata lokaci, aka zo aka samu intervening cause, likita ya zo ya ɗan makara misali, ya zo ya ce to maza a ƙara ruwa, ya umarci nurses su yi wani abu, nurses ba su yi da wuri ba, ya umarci a yi kaza ba a yi da wuri ba, har ƙarshe yaron nan ya mutu. To kaga ana iya cewa ba nan take daɓa wukan nan ne ya kashe yaron nan ba, wataƙila an samu wani sakaci na rashin aiki ko kuma an samu wani lokaci da wataƙila wani abu ya haifar. Ba za a ce a dalilin mutuwan nan lallai wukan nan ba ce. Wataƙila wani abu da kuma ya shigo ya ratsa wanda ya haifar da mutu.
Kibla Kibla
To a doka sai an samu wannan abin da ake ce ma actus reus, sai kuma an samu wani abu da ake cewa mens rea. Menene actus reus? Actus reus shine aiki a aikace, kamar ita wannan baiwar Allah, in ya tabbata a aikace a sa an tabbatar bisa shaidu a gaban kotu cewa ta ɗau wuka ko adda ta daddaɓa wa 'ya'yan, ta caccaka musu, to ta yi aiki, wato actus reus, action, ta yi performing action. To performing action shi kaɗai zai iya tabbatar da kai ka yi laifi. Sai an samu mens rea, wato intention to perform that act, cewa a zuciyarka ya tabbata kana da niyya, kana da ƙudiri na ka aikata wannan aiki. Alal misali, zai yi wa muna zaune yanzu muna hira, ga ni ga Barista AA Sani, sai in yi miƙa, ni hannuna haka, na yi stretching hannuna unintentionally, sai in bugi Barista AA Sani a baki, sai haƙorinsa ya cire. Kaga a nan na yi actus reus, na aikata aiki, aiki na ne ya cire masa haƙori. Amma akwai mens rea, akwai intention na cewar na yi wannan miƙan, na bugi haƙorinsa intentionally da niyya don in cire masa haƙori. Idan biyun ba su haɗu ba, ga action ga intention, to wannan laifin ba zai tsaya ba. Kuma irin wannan tsari ne na common law, kuma ya samu flavor daga Islamic law. Misali, a cikin izu na 51 a Ƙur'ani, izin Allahu a cikin sura 4, Suratul Nisa'i, verse number 92. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Bai yiwa ga mumini ya kashe mumini illa khata'an, sai fa idan kuskure ne, ma'ana unintentionally. Yace wa man qatala mu'minan khata'an, wanda ya kashe mumini bisa kuskure, kaga ga kisan yayi amma without an intention. An samu actus reus amma ba a samu mens rea ba. An samu aikin a aikace, ba a samu kuma niyya ba. Wataƙila mistakenly ya kisan. Sai Allah ya bashi punishment guda biyu, cewa fatahriru raqabatin mu'mina, zai yanta wuya na mai imani. Kaga punishment kenan akan hakkin Allah. Sannan kuma wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Zai Biya diya da za a ba wa iyalan mamacin suka idan sun yafe. Kaga wannan kuma haƙƙin su kenan na su iyalan mamacin. To wannan ayar clearly ta nuna mana cewa ashe akwai aiki plus intention, akwai aiki kuma wanda yake unintentionally. To duka wannan kotu tana dubawa. Masu gabatar da kara, misali a cikin wannan case ɗin, bayan 'yan sanda sun gama bincike sun kai kotu, to suna da aiki a gaban kotu na su tabbatarwa da kotu cewa ita wannan mata ita ce ta yi kisan, sannan kuma su tabbatarwa da kotu cewa a zuciyarta akwai niyya da kudirin ta kashe yara. Wannan su ne abubuwan da nake so in tsara. Sannan kuma ga abokin aiki AA Sani, wataƙila shi ma yana da abin da zai ƙara a kai. AA Sani, bismillah.
Excellent.
Dangane da tambayar da Malam Fuad ya yi na cewa akwai zantuttuka da ke cewa matan nan akwai ko shafa aljanu ne ya same ta ko kuma kishi, wani dai suna da ba da dalilai da suke ganin shi ne ya sa ta yi wannan kisan. Saboda a zahirin gaskiya abu ne mai wahala a ce uwa ta zauna ta haifi 'ya'yanta, ta raine su har su kai munzalin shekara sai da shekara 3, a ce ta kashe su. To gaskiya, a zahirin gaskiya, in dai magana za a yi ta doka, shi kishi ko wani shafan aljanu wani abu ne wanda ba a recognizing ɗinsa ba a law. The only defenses na criminal liability da aka yarda da su a doka ta Najeriya su ne: akwai defense da muke kira na provocation. Misali, idan aka tunzura mutum ya je kisan kai ko ya je ɗau ya ji wa wani rauni, to wannan zai iya zama, zai iya samun mai sauƙi a wajen yin hukunci idan ya iya establishing ɗin wannan a gaban kotu. Wannan is available to him a kotu. Sannan kuma akwai wani defense da muke kira na self defense. Misali, an zo za a kashe ka, sai ka yi ƙoƙari ka kashe wannan wanda ya niyya kashe ka. To wannan shi ne exonerated ɗin ma mutum from criminal liability. Misali, kana zaune a gidanka, ɗan fashi ya hauro da daddare, to a wannan lokaci idan ka yi ƙoƙari kashe wannan ɗan fashin, to ko da an je kotu wannan ba wani hukunci da za a yi ma, domin ka kashe shi ne a lokacin da kake ƙoƙarin ka kare kanka. Sai kuma defense na gaba shine na insanity, cewa idan mutum mahaukaci ne. Idan mutum mahaukaci ne ya zo ya kisan kai, aka iya establishing cewa yana da cutar hauka ko kamar misali safihi ne, ba mukallaf ba, to wannan shi ma yana exonerating ɗinsa from criminal liability. Sai kuma kamar yadda Barista Idris Bello ya bayani na abin da ya shafi kuskure, misali mistake, shi kuma wannan yana rage sentence ne, misali daga a ce an yanke wa mutum hukuncin kisa zuwa hukuncin da ya shafi life imprisonment.
Kibla FM, Kibla FM.
Idan kuma magana ce ta shari'ar musulunci, ya kasance daga diya ta tsorarawa diya zuwa diya wanda ake so kawo mutum. Amma maganar a ce wai dan za a yi mata kishiya shi yasa ta kashe 'ya'yanta, wannan gaskiya ba abu ne wanda za a yi presenting ɗinsa a kotu because it will not hold water. Sannan kuma maganar da ake yi cewa wai shafa aljanu, so da proving ɗin shafa aljanu a gaban kotu abu ne wanda bai taɓa yiwuwa ba. To amma in dai za a iya proving ɗin cewa yes, ita ce kisan nan, kamar yadda aka cika sharuɗan nan da aka ambata na actus reus da mens rea, still akwai defenses da suke available to her. Wayannan su ne wanda idan aka iya present a gaban kotu, alkali zai duba ya ga kuma abin da ya dace ya yi.
Excellent, excellent.
Na'am, Malam Fuad Umar.
Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokaci, two competent lawyers. Wato lawyers guda biyu wanda yake professionally suna practice law daga Nigeria, suna base kuma jihar na Kano, Nigeria. Akwai Barrister Idris Bello, akwai kuma tare da mu Barrister AA Sani. Suna ba mu very expensive wato bayani da ya gano law. Sun ji wato maganganu da yake an yi na tambaya da kuma na reporting da aka kawo, suna ba mu wasu wato factual basis, wani law based on law, yanda wannan fact na koko sketchy information nan zai yi aiki in front of the law. Domin kaman maganan da Barrister Bello ya faɗa da zu, Ya ce wai ko da an kama mutum ya je ya kashe wani, ka gani ya kashe mai shi, wai wannan lokacin nan is wrong, illegal ne, doka bai baka dama ka ce mai shi na murderer ba ne. Well, no, wai akwai due processing da ya kamata a bi ciki. Bayan an yi wannan binciken, ya kamata zuwa tabbatar da wasu ababai, kamar matsayin shi as a lawyer, aka kawo mishi case, bai yadda a ce wai client shi ya ja wannan abin nan, shi an tabbatar da wannan ababen da law yake buƙata. Wai bai yadda kawai ka ce kai ka ga mai shi ya yi, shi sa mai shi na murderer ne. No, wai long case ne, kuma akwai legal requirement da ya kamata a submit, sannan a convince wato law ya act one way or the other. Wai akwai it's a long process. Yanzu Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani, wanga bauyan Allah case in ya tafi cikin system yanzu, ga polisan suna nasu wato investigation batun shanin iskoki, kuma gashi ya zo ciki wai a'a, a iskoki ne. To yanzu mu da shi kaman an dace kaman iskoki ne. Akwai wani abu cikin law nan da ya gwada kaman inda iskoki ne ba ta responsibility, ko dai a'a, akwai wani next to her da mai shi da doki wannan nauyin nan, ko dai in aka find shi kamar iskokin da discharging ta ne totally from responsibility? Ina so a muna bayani a Barrister Idris Bello, sannan mu ji kuma Barrister AA Sani. Na'am.
Da farko dai mu a shari'a, a law, mu san wani abu mai suna iskoki ba. Iskokin da muka sani a law shine natural air, oxygen and carbon dioxide. Iskan da muke shaƙa, wanda muke fitarwa. Wani abu mai kama da aljani, wai ta ga wani da kofato, kofaton mai hu, ai ba abu mai kofato sai akuya ko doki ko jaki. Saboda in law, in ka je ka ce ai na ga 'ya'yan nan sun taso ne da kofato suna bi na. To wannan labari ka bayar is a fact, but it's not an evidence. Sai ka kawo evidence and witness to establish cewa yes, an taɓa yin haka, ko a doka gaske ne mace za ta kalli ɗan da ta haifa, ta shayar da shi nono, an yi bikin suna, an yanka ma yaro ragon suna, wata rana tana ba shi nono da daddare ya farka yana kuka, ta tashi tana rarrashinsa, ya mata kashi ta yi wanke, ya mata fitsari ta wanke. Akwai love and affection tsakanin uwa da ɗanta. Tare da wannan soyayya da ƙauna, wata ran kuma ya zo ta ganki yana da kofato, ko yana da ƙaho a kansa, ko yana da fuka-fuki, ko yana tashi sama, ya zama iska. Babu wannan a law. Ba mu san wannan ba a law. Ɗa is always ɗa. Mutum is always mutum. Mutum bai canjawa ya zama kura. Mutum bai canjawa ya zama biri. No. In ka ga biri, to dama biri ne. In ka ga akuya, dama akuya ce. In ka ga kofato, dama kofato ne. So a law mu muna aiki da abin da yake na gaskiya na shari'a. Law baya aiki akan mere speculations and hallucinations. Ba za ka yi zato ka kawo shi law ba. Babu room for any speculation or assumption or hallucination. Ba zai yiwu ka sha ƙwaya misali, sai ka riƙa ganin mutum mai kai biyu, ka zo ka ce ai Barrister AA Sani kansa guda biyu ba ne. Bai yiwuwa. Ba zai yiwu ka samu matsala a kwakwalwarka ka ce ka ga mutum kansa a ƙasa, kansa a sama yana tafiya. Law ba zai yarda da wannan ba. To a law babu wani abu mai kama da iskoki, babu wani abu mai kama da aljani, ba mu san shi ba a law. Ka yi laifi, ka yi laifi kawai. Ba kai kai ba, ba kai kai ba. Sai dai fa kuma wataƙila. Amma law yana recognizing wato matsala a ƙwaƙwalwa. In aka je asibiti psychiatric, aka bincika, aka tabbatar, masana abin suka ce wannan kwakwalwarsa tana da matsala. Kuma in kwakwalwar tana da matsala, yana iya ganin mutum ya kalle shi kamar biyu biyu ne. Ko Akwai jijiya a kwakwalwarsa da take kai sako, zai riƙa ganin mutane kamar kansu a ƙasa, kafarsu a sama. Amma in reality a yau ba mu da wannan. Sai Sani, ban sani ba ko kana da wani abu da za ka tsara.
Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi bayani a baya cewa mutanen da suke yin magana cewa ko kai ne da ita ko ta ga kofato ko ta yi ne, suna so ne misali kariya na shari'a tun kafin ma a kai ga wannan ƙarar. To in dai za a yi magana ta kariya, har ya lissafa su guda huɗu, to su ne abin da ya shafi za a ce kai, ko a ce insanity ne, ko a ce provocation, ko a ce ta yi ne ta hanyar ta kare kanta daga hari, kamar abin da ake kira self defense. Amma maganar a ce wai iskokai ne suka sa ta yi wannan abu, gaskiya wannan presenting ɗinsa a kotu ba zai abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da ita kotu abin da ke amfani da shi ba wai abin da aka ce ba. Duk abin da ka zo ka faɗa a kotu ana da sai ka zo ka yi proving ɗinsa ta hanyar kawo shaidu. Kuma shaidu a sai da a kotu ana kawo su ne ta hanya guda uku. Sai za a kawo oral evidence, cewa a shaidun gani da ido, ko kuma kawo documentary evidence, shaidu wanda shafi ta littafi, ko kuma kawo real evidence wanda shaida ce wanda ba ta gani da ido ba ce ba kuma ba ta takardu ba ko littattafai. To in dai baka zo ka yi proving din abu ta wayannan hanyoyin guda uku ba, to gaskiya babu wata hanya da za ta amfani da ita shigo da shaida gaban kotu kuma kotu ta karɓa. Kuma kamar yadda wannan case ɗin ya ɗau hankali ga baki da duk duniya ana yin maganarsa, mun yi hira da ɓangaren 'yan jarida da dama. Ita kanta state government ta ɗauki wannan case ɗin serious, to definitely case ɗin nan zai tafi kotu. To mu dai a fahimtar mu gaskiya magana iskokai ba za ta iya kwatar wanda ya aikata laifi ba. Kamar yadda yake a cikin cases da dama da aka yi a kotunan koli na wannan ƙasa, inda da yawa an yi ƙoƙari a kawo abubuwan da suka shafi dudu ko a kawo abubuwan da suka shafi asiri ko tsafi, amma dukansu idan an zo sai a ga kotunan wannan ƙasa suna watsi da su. Kuma kamar yadda yake a tsari na tafiyar da shari'a a Najeriya, akwai abin da muke kira judicial precedent, cewa idan wannan kotun ta yi hukunci, to kotun ta zo nan gaba za ta yi ƙoƙari ita ma ta ɗora akan wannan hukuncin. To bisa ga wannan gaskiya zai yi wuya a ce magana iskokai an iya tabbatar da ita ko kuma kotu ma ta yi aiki da wannan maganar.
Mun gode da wannan wonderful submission. Sauran muna about 10 minutes mu wrap up wannan wato wonderful educative wato discussion between Qibla FM mutan duniya da wayanga two competent wato lawyers, wanda yake sunanakinsu akwai Barrister Idris Bello a Kano State, Nigeria, kuma Barrister AA Sani, shi kuma Kano State, Nigeria, suke tare da mu on Qibla FM, suke amfanar da mutan duniya da suke cikin ƙasar mu United States of America, wanda suke cikin Europe, wanda suke cikin Africa, South America, Asia. An tattaru ana samun wato magana from the legal wato point. Ake ji maganan nan na ilimi. Wanda kake da wani tambaya ko kike da wani tambaya, mun doki tambayoyi gaman guda biyu ko uku, sannan bayan Allah ga su sallama da mutan duniya. Shi yasa wanda kake da wani tambaya za ka ya ka kira namba na Qibla FM, an baka dama ka zo ka yi tambayan nan. Again, website na Qibla FM, www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku doki nambobinmu da ake a ɗauka a kira, an ba ku dama ku zo ku yi tambayan nan. Za mu to the phone line mu doko first caller. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka.
Malam Fuad.
Barka, ya suna, daga ina ke kira?
Sannunku da ina kira daga German.
Daga Germany.
Salif Kanci.
To, Malam Salifu, kana live on Qibla FM, kuma attorney Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani, Kano, Nigeria, suna sauraron ka.
Alhamdulillah. Na gode muku da wanga program da kuka kawo muna. Masha Allah.
Awesome.
Kuma Allah saka muku da alheri, kuma Allah kare kiyaye mu.
Amin.
Allah kiyaye ku.
Amin. Amin.
Ita wannan matan nan, yadda ka ji yadda lamarin ta yake nan, batun aljannai ne.
Shi yasa mutane a taimake ta da addu'a. Ya so polisan dai bai kamata su mata wani abu ba. Ya so a abin ganga, ya so a taimaka mata da addu'a. Abin dai akwai tashin hankali. Mutum ki wahala ki haifu yara biyu, kuma mace, maybe ya yi iyakan yaran da Allah zai baki kenan.
Amma ka ji maganan da wato bayin Allah ga da yake lawyers sun faɗi, suka ce wai wurin sha'anin doka ba kai ka zo da batu wani sha'anin iskoki kawai ka saya wurin nan ka ce wai shine defense ka, wai bai hold any water. Akwai more to be done. Amma yan sandan nan ba wai domin an ce iskoki sha ce wai tafi ba. Well, no, very very complicated issue ne sosai. Akwai wasu investigation da ya kamata yi, akwai wasu ababen da ya kamata su kuma su prove law nan ya ba su wannan verdict nan. Ba ka ba just iskokin nan kawai wai bai yi, wai bai yi.
Gaskiya ne wannan, kuma gaskiya ne, suna da right. Don ba ka ba an ta barna, wani ya yi haka ya ciwo iskoki ne.
Gaskiya ne.
Shi ta ina Allah kuma ya sa Allah sa iyakan abin kenan, don abin akwai ciwo.
Ya gani.
Amin, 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 amin. Mun gode ƙwarai. Mun gode maka dan wa daga Germany.
Salamu
Eh, dan wannan Barrister Bello kaga ya gane pointing abin da yasa law yayi very technical kan wannan shani na. Wai inda an ce wai batun iskoki ya zama defense kawai, dismiss case na. Da kowa ya tashi ya kashe, ya ce wai ya ga wani aljanni ne ya je kashe wani. Ina fata yana cikin ilimin da ya sa aka kafa irin wannan laws nan, ko ba haka ba ne a Barrister Bello?
Exactly, haka ne.
Na'am, excellent.
Idan aka ɗauki maganan aljani ya zama defense, self defense, to ai kowa zai aikata laifi, in ka zo ka same shi kawai sai ce ai ya ɗauka aljani ne. Kaga kowa yana da self defense kenan, babu wani laifi da zai zamanto wato an hukunta shi, sai laifi ya yawa a doron ƙasa. Sai ya zamanto kowa yana da inda zai makale. Don haka amma law ya zama very strict. Ka aikata laifi, you are going to be held responsible in as much as ingredients ɗin nan sun haɗu. Akwai actus reus, akwai mens rea. Shi kenan. Amma ka ce wai aljani ne, don haka a yi addu'a, gobe kuma kai za ta yanka, ka ce aljani ne.
Gaskiya ne, da makiyan mu suka gan mu cikin gari sai su zo su ce wai sun ga wani kada kada suka gani ko wani kunkuru, su zo su yi maka abin da ba yi. Allah kiyaye. Kuna sauraron mu.
Kunkuru suka gani.
Eh, kunkuru suka gani, su zo su yi barna. Sai za law nan very very technical, yana make sense sosai. A kuna sauraron mu Cable FM, suna na Fuad Umar, tare da mu wato Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani, suna practice law daga Nigeria, suna base kuma daga Kano a Nigeria. Su irin wanga cases da dama, sun handle cases daban-daban daban cikin courts in Nigeria. Very experienced. Suka kuma kyautata mana lokaci domin su zo su fahimtar da mutan duniya law, mu fahimci abin da yake ana ciki an yi zo wurin shanin law. A Kano da ke kan line, salam, ya suna, daga na ke kira?
Lala, ina kira daga London.
Ya sunanki?
Ramatu.
To, Ajiya Ramatu, barka da warhaka on Cable FM, tana kira daga United Kingdom. Bayan Allah suna sauraron ki.
Eh, don Allah, abin da nake so mu faɗi kan wannan zancen Hajiya Hauwa. Clearly, ya kamata ga kaman ba ta da lafiya, one. Two, mijin nan ya abin da yasa na ce a kama Mijin ya ga kaman ba ta cikin hankalinta.
Mijin ya kamata ya mai mijin mai. Kika ce ya kamata a kama shi.
Kama shi because ya ga kaman ba shi cikin, oh yes. Saboda ya ga kaman ba ta cikin hankalinta. Before ta yi wannan ta kashe yaran nan, ta kira mijin. Kuma before
Oh,
ma mijin ya gane kaman maganan da take yi nan ba ta cikin hankalinta. Bai saya ya kula da wannan rashin lafiyan da ta shiga cikin nan, ya ce wai ta dinga yin addu'a. Don Allah mata adalci, Hauwa ba ta da lafiya. Don me lafiya ba zai sa adda ya
Da zai da sa 'ya'yan cikinta.
Lafiya ba fa. Yara kyakkyawar haka. Ni ina ga ya'yan cikinta, no.
Mai lafiya ba za ta yi wannan ba. So ni clear understanding na, matan ta shiga cikin tabin hankali. So first thing, a kai ta psychiatric hospital, a ji a duba hankalinta, ya lafiyan hankalinta yake. Sannan na biyu, in an ka tabbata ba ta da lafiya, mijin ya kamata a riƙe, saboda before mijin ya bar gidan nan ya ga alamun matan shi ba ta da lafiya. Me yayi a kai? Me yayi a kai? Kuma yana yara under age, under roofinta, under care nta. Me yayi a kai? This is the question. Kuma da bakin shi, na ji audio na aiko min, da bakin shi ya ce kamar ya ga alaman ba ta cikin hankalinta. Saboda Allah, yaranka na under care mace. She ka tabbata mace nan ba ta cikin hankalinta. Why would you let, me yasa za ka bar mata yaran ka fice? Me? Saboda Allah. In dai an riga an dai an iya an rabu da Maryam Sanda, wannan ya kamata a rabu da ita a binciko rashin lafiyar first. Don abin da nake gani, kamar matan nan Hauwa ba ta da lafiya, amma ka a ce za mata wani abu, shari'a zai mata wani abu. Don Allah, don Annabi, barista, ku biyun nan, saboda Allah ku bar a kai ta psychiatric hospital, a ga kwakwalwanta tana da lafiya. In dai tana da lafiya, dan a tambaye ta me ke da kuma da ta kira miji so nawa nawa, he didn't turn up. This is what we go crazy. Ba wai ka aure ni maka girki kawai ka zo ka kwana da ni kawai ba. Lafiya na, you have to take care of my lafiya kuma. Lafiyar namiji ya kamata mace a kula da shi, lafiyar na mace kuma ya kamata namiji ya kula da shi.
Oh no, networking Hajiya ya yanke. Hajiya ta yi very emotional. Very emotional. Tana point fingers. Wai mijin nan ya kamata a deal da shi, domin wai ta ji maganan bakin shi, shi da kanshi ya fada cewa kaman ya san da zama kaman matan shi tana da wani wato ababen da ke damunta, wani taban ƙwaƙwalwa, ta ga ya ga alaman nan, amma wai shi bai faɗi komi ba, bai doki steps da ya kamata ya doki ya helpinta ba, har wannan abin ya zo ya faru. Gashi an waye gari ita ke cikin sarkar na yanzu ga da ita ta aka kama shi, yana nan free, wai shi ya kamata a deal da shi. Yanzu na so mu koma wurin wanga wato lawyers guda biyu, wanga lawyers da suke tare da mu, Barrister Bello da Barrister AA Sani. Barrister AA Sani da Barrister Bello, cikin ku ku duka ku ba mu take ku. Mijin nan, irin wani situation hakan ga, ana ya a doki wani wato a buɗe wani avenue kamar na negligence, a zo a ɗauko shi kuma a holding shi responsible, domin Hajiya daga takira daga wato UK, United Kingdom, wai gaskiya mijin nan, based on ababen da ta jin nan, ya play negligence cikin issue na. An muna bayani game da wannan issue na. Na'am.
To, alhamdulillah, babu shakka Hajiya daga London da ta yi bayani, na ga Hajiya ta zama emotional. Kuma abun is touching. Ya kamata lalle abin da Hajiya ta faɗa a duba shi da kyau. Hajiya Ramatu ta yi making very good point.
Kibla FM. Kibla FM.
Ya kamata mu kalli abin from two different angles. To, Hajiya ta yi ƙoƙari ta kallo abin ta one angle, cewa tun da matan nan ta kira mijin nan, ta yi masa maganganun da suka nuna kaman akwai matsala a tare da ita. Ya kamata na farko ya gaggauta kai ta asibiti. Kada a batta tare da makami, kar a batta a kusa da rijiya, kar a batta tare da ashana ko wuta, kar a batta tare da yara, duka komai zai iya faruwa. To, idan dama ta saba yin haka, wannan magana da Hajiya Ramatu ta faɗa, yes, ana iya kama shi da laifin negligence. Abin da yake faruwa dama shi actus reus da muka faɗa ɗazu, ka aikata aiki a aikace da zai constituting an offense. To shi actus reus ya rabu gida biyu. Akwai action, akwai inaction. In kai aiki da kanka, misali ka ɗauki wuka ka daɓa wa mutum, aiki ne kai, ya zama action, yana cikin actus reus. Akwai lokacin da kuma ka ƙi yin aiki shi ne zai constitute an offense.
Misali, a ce jirgin ƙasa, train, yana zuwa ya wuce, in ya zo tasha akwai mai gadi da aka kwantar da ƙarfe, in ya ji horn na jirgin ƙasa na zuwa, shine zai buɗe ƙarfen ya ɗaga shi sama, jirgi ya zo ya wuce. Sai lokaci ya yi, jirgi ya taho, jirgin ƙasa, train, sai mai gadi bai ɗaga ƙarfen nan ba.
Kibla FM.
Kaga nan inaction ne, ya ƙi ya yi aikin da ya kamata ya yi. Sai jirgi ya zo ya daki wannan gate, mutane suka mutu. To inaction na mai gadi shi ya constituting actus reus. Saboda haka ƙin ɗaukan mataki yana iya zama laifi. Sannan yin aiki yana iya zama laifi in an haɗa shi da mens rea. Wannan observation na Hajiya Ramatu is very good. To amma ta kallaci abin from one angle. Mu kuma a law za mu sake kallon abin from another angle. Sai mu ce to watakila saboda soyayya da ƙauna da mijinta yake yi mata, ta riga ta aikata abin nan. To labarin, saboda kada a kashe masa mata, tunda ya'ya dai sun riga sun mutu, ba za su dawo ba, bari ya cece ta ita ma. Zai iya yiwa soyayyan ce za ta sa ya ƙirƙiro wannan labarin, ya ce dama ta kalle ni ta ce da ni ina da kofato, ya kawo labarurruka waɗanda za su nuna tana da taɓuwan ƙwaƙwalwa. Abu ne mai sauƙi ya zamanto labarin ba gaskiya ba ne, abu ne kuma mai sauƙi ya zamanto labarin gaskiya ne. So mun kallace shi ta inda Hajiya Ramatu ta faɗa, idan har wannan maganan ce da ya bada labari, wai ta kira shi ta ba shi wani maganganu da ya nuna kamar kwakwalwanta tana da matsala, in gaskiya ne, to maganan Hajiya Ramatu na nan, sai a iya kama shi da laifi na inaction, negligence, ƙin ɗaukan mataki. Amma a gefe guda kuma labarin na iya zama bai tabbata ba, sai ya zama ya kirkire shi ne don ya ba matarsa cover. To a nan kuma ba za a ɗauke shi a matsayin ya yi negligence ba. To waɗannan su ne abubuwa guda biyu da nake so mu kalla. Sannan Barista AA Sani zai ɗan ƙara mana wani bayani.
Awesome. Go ahead.
Dole da Hajiya ta yi magana, kuma Hajiya gaskiya kamar yadda Malam Fuad ka fahimta cewa she is very emotional akan abin da ya faru, wanda gabaki ɗayan mu ma muna abin ya dame mu. Ba abu ne mai daɗi ba a ce a tsakiyar birnin Kano irin wannan abin ya faru. Amma ita a duk lokacin da abu ya faru, a matsayin mu na lauyoyi muna ɗaukar doka mu duba mu ga me ya faru, sannan me doka ta ce a yi akan wannan abin da ya faru. To gaskiya, in dai akan abin da shi mijin wannan mata ya faɗa da ita abin da matar ta faɗa, za a iya kama shi laifin sakaci na har matar da kira ka a waya ta sanar da kai wannan babban abu da yake neman faruwa a gida, amma ka ƙi ka ɗau wani mataki ko guda ɗaya har wannan abin ya kai ga faruwa. Gaskiya za a iya kama shi laifin yin sakaci da wasarere da rayuwar 'ya'yan nasa. Amma wannan kuma ba zai yi exonerating ɗin matar tasa, ita wadda ta aikin nan, ta yi wannan kisan kan, daga wannan laifin na kisan kai. Laifin kisan kan nan yana nan. Amma shi ma mijin nata, wanda binciken 'yan sanda kamar yadda yanzu yake ta gudana zai kai da fito da ɓangaren laifin nasa da ita kuma laifin wannan mata da ta yi na kisan kan wayannan 'ya'ya nata guda biyu.
Na'am.
Yes.
Na'am. Awesome. Kun ji bawan Allah, wato Attorney AA Sani. Barrister AA Sani ya ce, wai in abin na aka tabbatar kamar gaskiya ne mijin ya faɗa maganan da aka ce ya faɗi, wanda yake shi ya gan alamomi kamar matan tana da wannan matsalolin na wato wani mental problems ko challenges, she ya yi shuru, bai yi magana, bai samu mata help. In ji the same maganan da ya faɗi, haka kuma bayanin da Barrister Idris Bello shi kuma ya faɗi, wai she ya bai je ya seek mata help ko ya alert the right authorities su doki mataki. Wai inda bai yi wannan ba, gaskiya akwai avenues da yake an ya a charging shi for negligence, kuma shi kuma kama shi.
Domin Hajiya da ta magana ta fi kaman shi mijin ya play wani negligent role, shi ya bar ma matan nan nauyin, yanzu ta kawai tana cikin matsalan, shi kuma yana yawon shi, tana yankan ba fair ba ne. Shi ne wanda ya kamata ya yi mata wannan ƙoƙari da ya gaya ma authorities kamar, hey, ga abin da ke yake akwai, su sun san matakin da za su ɗauka a ji a samu mata wurin jinya, a yi mata jinya ta samu sauƙi. Amma wai shirun da ya yi nan, wannan kuma very alarming. Kuma yanzu kuma gashi na wai ya yi maganan nan, akwai video yana magana da kuma audio da yake yana magana, yana ba da irin wannan confession. Wannan kuma in dai law yana da wani anyan da zai yi deal da shi, that means shi da kanshi nan bai seek legal advice ba. Domin a Sheikh, based on abin da kuka muna bayanin nan, in this kind of situation nan, bai kamata da yana saurin magana ba kenan, ya kamata ya seek legal advice, inda na fahimce sha'anin nan. Don kar a use maganan shi against him. Ya magana yake?
To, maganan da kake yana yawo a faifan bidiyo da kuma audio na maganan mijin. To, ita doka har kullum ta tanadi abubuwa da matakai domin gudun kada a ba mutum ƙofa ya je ya ƙirƙiri abin da ba gaskiya ba da kuma faɗa. Wannan ne yasa an ka duba a cikin dokar tarayyar Najeriya da ake cewa Evidence Act 2011, doka ta ba da shaida. Wato akwai sashe na 84, wato an ka ɗauke shi za ka gan shi akwai ƙaramin sashe na 1, section 84 subsection 1, akwai subsection 2 A, B, C, D, akwai subsection 3 A, B, C, D, akwai subsection 4 A, B. In ka bi su haka, B ɗin ma yana da Roman number 1, 2, 3, sai subsection 5 yana da A, B, C. Duka wannan shi section 84 na Evidence Act 2011, dokar ba da shaida, ya yi magana ne akan admissibility of statements in documents produced by computers. Idan ana magana electronic evidences, akwai yadda doka ta shimfiɗa. Ba kawai za ka ga bidiyo na mutum ka ce, eh, wannan Barista AA Sani ne yake magana ba. Ko ka ji audio ka ce a wannan muryan Barista Sale Idris Bello ne ke magana ba. Because ci gaban zamani ya kai yanzu za a iya sa hoton mutum, a cire sauti, a kawo bidiyo, amma a cire sauti, abin da Bature yake cewa mimic, a riƙa yin mimic, wani ya riƙa bi, ko kuma a'a, a cire sautin a yi editing, ko kuma a'a, in audio ne a yi editing muryan ya yi kama da na Malam Fu'adu Umar, bayan kuma Barista AA Sani ne ya magana. To, domin gudun kada wani ya yi ma wani sharri, akwai yadda doka ta tanadi ƙa'idojin da shaida wacce take electronically produced statement, yadda ake yin amfani da shi har ya samu karbuwa a kotu. An kawo hujjoji da dalilai da conditions da sharuɗa kafin wannan abin ya zama ya karɓu a kotu. Saboda haka shi isa wani lokacin zaka ga a kotu an kawo electronically generated evidences, in ba su cika sharuɗa ba sai kotu ta watsi da su, ko da audio ne ko video ne, in ba su cika sharuɗa ba, saboda gudun kada wani ya je ya haɗa video ko ya haɗa wani audio ko ya yi editing, ya gyaggyara, ya ƙara wani abu, ya rage wani abu, a zo a yi ma wani sharri. Muna gani a social media, Facebook, WhatsApp, Instagram and so on, inda za ka ga kawai an samu wani babban malami na addini an masa sharri, a nuna ga shi nan ya rungumi mace. Ka ga gashi nan hoton kamar haka, ka gani ko? To, ire-iren wannan, saboda tabbatar da adalci, doka farar kaɗai dan ka ga wannan bidiyon yana yawo a gari, ko kuma dan ka ji audio ɗin yana yawo a gari, mu a doka ba za mu karɓe shi a matsayin evidence ba. A'a, sai an bi matakai da shari'a ta yarda, doka ta tabbatar, sannan ya zamanto ya samu karbuwa. Yes, ban sani ba ko Sani yana da wani abu da zai ƙara akan shi wannan bidiyo da audio.
Ya kara muna.
Kamar yadda barista ya yi bayani cewa shi audio da bidiyo akwai matakai daki-daki da dokar ƙasa ta Evidence Act, wato da wata kan take tafiyar da karɓar hujjoji da dalilai, hujjoji da shaidu a gaban kotu ta ƙasa ta bayar saboda tsare tsarin da ya kamata a ce an ba da shaidu a gaban kotu. To wannan doka ta sanya matakai domin kare yadda za a dinga ba da shaidu na da suka shafi na hanyar audio da kuma bidiyo. Kuma wannan an yi su ne ko idan a samu wata kariya ko wata katanga ta yadda only sahihan shaidu su ne za su wuce. Saboda abubuwan da suke ta faruwa na za ga an je an yi bidiyon mutum amma shi bai san ma an yi ba saboda haɗawa aka yi. Abubuwa suna ta faruwa a Kano ma an samu wannan inda ake haɗa bidiyo na mutane manyan 'yan siyasa a garin nan a ce sun yi abu kaza, wai idan ka bincika sai ya gama ba su yi ba. To shine abin da wayannan dokoki suka yi domin a tabbatar da cewa shaidu wanda suka zama su haifu ne kawai za su wuce. Saboda haka wannan bidiyon da audio nan da wannan mijin nata yi, shi ma na tabbatar da cewa it will be subjected to forensic analysis, a tabbatar da sahihancin su kafin nan su 'yan sanda su yi aiki da shi, kafin nan kuma a je kai ga gabatar da su a gaban kotu.
Na, masha Allah.
Awesome. Great. Gashi wato wonderful discussion. Wonderful. Bayin Allah guda biyun ga attorneys ne, lawyers, Barrister Sali Idris Bello, Kano, Nigeria, da kuma Barrister AA Sani, shi kuma Kano, Nigeria, suka join mu on Qibla FM a wannan lokaci, suka kyautata muna very expensive wato knowledge, suka fahimtar da mu so many things about laws. Yanzu nan da muke wannan shirin ga, zai yiwu akwai wasu kuma suna da matsalolin da yake suna da shi in terms of legal challenges da ya kamata to seek legal advice. You know, Barrister Idris Bello da Barrister AA wato Sani, waɗannan mutanen da yake suna bukatan legal help ko assistance su samu wanda yake zai representing su ta sha'anin da yake ya gano wani legal issues. Ina ne cikin Kano za su sami Barrister Sali Idris Bello da Barrister AA Sani, domin yana da very important. Ina son akwai wani details ne a share.
Now. So, alhamdulillah, wato da ke mu a har kullum a dokar aikin lauyoyi, mu ba ma tallan kanmu, ba ma advertising legal services namu, illa iyaka idan mutum ya gamsu, ya ji a jikinsa, ya amince cewar kai bari in zaɓi wannan lauyan, shi ne zai zama lauya na, to ƙofa a buɗe take. Wannan shine dalilin da yasa za ka ga in ka ga ɗan signboard ɗinmu, wato ɗan allon nan da muke kafawa a ƙofar ofis, za ka gan shi ɗan ƙarami, ɗan baƙi haka da rubutu fari, ɗan ƙanƙani za ka gani. Saboda mu ba ma tallan aikinmu, illa iyaka kawai idan ka gamsu, kowane lauya ka gani, to kawai in ka ga lauya to lauya ne. In ka ga lauya a ko'ina lauya ne, in ka ga chamber ta lauya a ko'ina chamber ce ta lauya, ba sai ka yi talla ba. Kowane lauya zai iya maka aiki, don haka a ko'ina kake, babbar shawarar da zan bayar, ci gaban zamani da kuma yadda rayuwa ta canja a yanzu, wato yana wajabta duk abin da za ka yi ka nemi shawarar lauya. Ka riƙa sa lauya a cikin harkokinka. In za ka siya, ya zama kana da lauya. In za ka siyar, ya zama kana da lauya. Ko me ya same ka, kar ka bari sai abu ya lalace sannan za ka engage services na lawyer. No, lawyer wani ne wanda zai riƙa taimakonka da shawarwari, ka riƙa yin abunka bisa tsari, bisa doka. Don gudun kada kai ka jefa kanka cikin matsala da kuma gudun kada wani ya jefa ka cikin matsala. Yes, amma ba ma tallan kanmu, ba sai mun faɗi address ba. Kowa in kana da problem ka nemi lawyer, nearest lawyer to you. Duk inda ka samu lawyer a kusa da kai, a unguwarku, a garinku, kai engaging service ɗinsa akan kowace harka. Salamu alaikum.
Awesome, awesome. Ya yi magana wasin kenan, Barrister Sali Idris Bello da kuma Barrister AA Sani.
Kibla FM muna muku matukar godiya da kuka samu lokaci kuka zo kuka engage mu, kuka yi muna wato bayani. A Barrister AA Sani, ka kuma ka yi muna magana ta karshe, akwai wani last message da zaka sake ma al'umma? Muna sauraron kan Kibla FM.
Ok, saƙonmu dai kamar yadda kullum muke faɗa shine wannan abu da ya faru, kowane ɓangare za ga akwai mutanen da suke cewa ke goyon bayan cewa abin da ta yi ba daidai ba ne ba, kawai a kashe ta. Akwai wanda suke ganin cewa abin da ta yi ai ba zai yi ta kashe 'ya'yanta ba. To abin da mu kullum muke kira ga al'umma shine su jira 'yan sanda su gama binciken su, daga nan za su tura wa can ministry wa ma'aikatar shari'a ta Kano, ita kuma za ta duba wannan binciken da 'yan sanda suka yi, ta ga yiwuwar gurfanar da wannan mata a gaban kotu. Idan an je gaban kotu, ba za ta da shaida da hujjojin da aka gabatar da kotu, ko da za ta yi amfani da wannan ta ga me ya dace ta yi. Amma maganar a zo a yi ta yin magana a surutu ana cewa ai ba a mata adalci ba, ko an kai ta ita kadai ba a kai mijinta ba, duk wannan wani yansu abubuwa ne waɗanda mu a wajenmu ba karɓaɓɓu ba ne ba. Abin da kotu ta yi shine wanda muke ganin daidai, kuma a jira a saurari abin da kotu za ta yi akan wannan abu da ya faru. Mun gode sosai da wannan dama da aka bamu, muna godiya.
Mun gode muku, muna ce muku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to the two of you. Wonderful.
Salamu alaikum.
Awesome. Bayin Allah nan, brilliant gentlemen, wato suna da very bright lawyers ne, attorneys ne da yake sun san fieldinsu, kuma kun ga yadda suke magana. Suna ba da magana based on law, ba emotion ba, based on law. Kuma suna gwada haka ba wannan case ga akwai wasu technical aspect da yake ya kamata ya meet wasu test, legal test, sannan a ya solve case nan, ba easy case ba ne. Kuma wasu sha'anin cewa ba ta da lafiya, wannan maganan da sauransu duka, wai akwai wasu ababen da ya kamata a tabbatar sannan abin nan ya play role. Sa'an nan kuma duk da wannan case nan dai yana nan, amma both sides, prosecutors da kuma wancan bangaren nan duka sun ya kamata su yi homework su da kyau, sannan wannan case ga a resolve shi yadda ya kamata. Amma wai negligence ta bangaren mijinta da in aka tabbatar kaman ya sani kaman wani abu haka na tare da ita, sai ya yi shuru bai fada wani abu, bai kai kara ya ga ma 'yan sanda ba, aka samu wannan evidence nan da kyau yadda ya kamata, wai then definitely an ya bude wani case kuma game da negligence kan partin shi, a deal da shi according to the law. Amma dai wai wannan duka ba wai ana fadiwa da baki ba ne, law ne ya kamata a prove wannan ababen nan, kuma emotion bai aiki a wannan lokacin nan. Kai ka samani kaman ga yanda ya kamata yi shi, amma law kuma na kallo abin nan daban, ina kallon shi different. Shi yasa shanin law sai an ji iri wanga bayin Allah suna bayani kamar da suka zo suka yi on Kibla FM, wato Barrister Idris Bello da kuma Barrister AA Sani na Kano State, Nigeria. Kibla FM da mutan duniya muna muku godiya. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku access resources mu, akwai nambobi mu kuma da ake daukawa a yi kira in akwai wani tambaya lokacin da muke shiri, in an ba da dama a yi kira. Again, www.kiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM. Wannan wurin kuma kuka subscribe, ku danna notification icon nan, kun samu update in aka push transmission ta wannan bangaren nan. Sai sa again, website mu www.kiblafm.com. Until our next presentation, ina ma dukan ku sallama na mutanen kirki, mutanen janna. Ina ce muku salam.